Tatsuniyar Salma, wa'inda 'ya'yan uba suka yi mata mugun abu, saboda ta kasance ita 'yar gidan kishiya ce a cikin gidan wani attajirin mai kuɗi. Amma bacin wuya sai daɗi, kuma sannan duk yanda aka kai da musguna maka, dole idan kana tare da haƙuri, Allah zai shiga cikin lamarinka. Wannan tatsuniyar tana da matuƙar muhimmanci ga mutane su saurare ta. Sai dai kafin nan, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah ka danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda ake kira da Ɗan Tamashi, an yi wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Salma. Salma ta kasance 'yar gidan wata mata wacce wani alhaji mai suna Mustapha ya haife ta. Mustapha ya kasance matan shi uku, sannan kowacce daga ciki tana da 'ya kuma mace. Duk da cewa mahaifiyar Salma, wato Zainab, ita ce uwar gida, amma shauran matan gaba ɗaya ba sa son ta, kuma sannan sun tsane ta da ita da 'yarta Salma. Sai dai ita ta kasance mace ce mai haƙuri sannan kuma da juriya. Ta ɗaya ɓangaren kuma mijinsu Mustapha, gaba ɗaya matan uku kowacce yana nuna mata adalci, sannan baya fifita kowacce fiye da ɗayansu daga cikinsu. Dukansu yana nuna musu ƙauna daga su har 'ya'yansu. Amma saboda tsabar mugun hali da kuma baƙin hali irin nasu, a tunaninsu ya fi son Zainab mahaifiyar Salma, saboda haka suke so su ga sun fitar da ita daga cikin wannan gidan. Salma tun suna yara gaba ɗaya ba ta shiga cikin 'ya'yan ubanta, saboda warewa take gurinta daban ta zauna. Idan har ta je inda suke to sun ringa kyararta kenan, suna ƙyamarta. Gashi kuma duk ciki ta fi su kyau, amma haka take da haƙurin jurewa. Tana da wata ƙawa guda ɗaya wacce ake kira da Asma'u. Asma'u ƙawar Salma ce, sannan tana mugun son Salma, sannan suna ƙawance sosai. Wani zubin Salma takan bar gidansu ta tafi gidansu Asma'u har ta wuni a can. Dan akwai sanda kishiyoyin mahaifiyarta suka je suka yi wa mahaifiyarta da kuma ita kanta Salmar asiri. Asirin ya so ya kama su, amma Allah ya taimake su sun tsallake wannan rijiyar da baya da baya. Saboda an zuba musu asirin a cikin abincinsu, kafin su zo su ci abincin wata magen gidan ta zo ta ci, inda daga sanda magen nan ta ci wannan abincin har yanzu ba a sake ganin wannan magen ba, yanzu haka shekara ɗaya kenan. Tun daga nan Zainab mahaifiyar Salma ta fahimci cewa tabbas wa'annan ba sa son ta, kuma sannan za su iya yin komai domin su ga cewa ta bar wannan gidan. Saboda haka take ja baya daga su, sannan ta sami ‘yarta Salma take faɗa mata cewa ta daina shigewa wa'annan saboda ba sa ƙaunar su a cikin wannan gidan. Tana ƙoƙarin sanarwa da mijinsu Mustapha, amma shi gani yake kamar ba sa da wani alaƙa da baƙin hali, saboda idan har yana gidan suna nuna mata mutunci sannan kuma ba sa kyararta daga ita har ‘yarta. Mahaifinsu Salma ya zo ya same su da Salma da Amina sannan kuma da Khadija, dama su ne 'ya'yansa. Ya ce musu su shirya za su je ƙauye domin su gaida iyayensa. Salma bata so ba saboda ta san cewa tafiyar nan da za a yi tabbas ita ce za ta sha wahala, saboda dama 'ya'yan uban nan nata gaba ɗaya ba sa ƙaunarta. Haka dai ta yi haƙuri ta ce to shikenan baba, ta yi biyayya ga maganar mahaifinta. Zuwanta ƙauyen nan ashe shine silar samun nutsuwarta a cikin zuciya, saboda zai zame mata alkhairi. Washe garin ranar Laraba, da Salma da su Khadija 'ya'yan uban suka shirya, sannan aka ɗauki mota aka tafi da su zuwa ƙauye. Tiryan-tiryan ana tafiya da su har yamma ta yi. Lokacin da suka shiga cikin wannan gari na mahaifinsu misalin ƙarfe 8 lokacin dab da sallar isha. Sannan suka ƙarasa, suna zuwa Salma kafin ta yi komai ta ce tana so za ta yi sallah saboda gaba ɗaya ba ta yi sallah ba. ‘Ya'yan uba suka fara to ta sallah sarkin sallah, ai sai ki je ki sallar tunda mu arna ne. Tun daga nan kakarsu ta fahimci cewa tabbas ba sa jituwa da juna. Sannan kakarsu tana matuƙar son Salma saboda ta san Salma tun tana ƙaramar yarinya akwai tausayi, sannan kuma ga ta da imani, ga ta da nutsuwa, sannan kuma ta san ya kamata. Ta ce kin ji ko jikata, rabu da su, zo mu je in baki ruwa ki awwala. Suka je ta bata ruwa ta yi awwala ta yi sallah ta roƙi Allah, Allah ya kare ta daga cikin waɗannan mutanen, Allah ya sa kar su cutar da ita har su koma zuwa gida. Sannan ta zaunar da ita.
Kakarsu take tambayar Salma cewa me haɗinki da 'yan uwanki? Salma ta kwashe labari ta bata, sannan ta bata irin yadda suke musgunawa mahaifiyarta a can gida. Daga nan ta ce to shikenan, ki kwantar da hankalinki, zan samu Mustapha in gaya mai. Mustapha ɗanta kenan wanda yake auren iyayensu, wanda shine mahaifinsu Salma da Khadija da kuma Asma'u. Bayan safiya ta yi, a lokacin da gari ya waye, da su Salma da Asma'u sannan da Khadija sun fito ne da sassafe saboda suna ɗan yawo a cikin ƙauye su ga yanayin yadda ƙauyen yake. A wannan lokaci suka haɗu da wani saurayi wanda ake kira da Mubarak. Mubarak yana ganin Salma ya ji cewa tabbas ya samu matar aure saboda irin kyau da kuma tsari da Allah ya yi wa Salma. Sannan Mubarak ya karya zuciyarsa ya kasa zuwa domin ya je ya faɗa wa Salma yana son ta saboda yana tsoro. Sai da suka yi nisa suna cikin tafiya, sannan Mubarak ya cire wannan tsoron da yake cikin zuciyarsa, sannan ya tunkaro gabansu. Su a tunaninsu gurinsu ya zo, bai su san cewa gurin Salma ya zo ba. Lokacin da Mubarak ya isa inda suke, yana zuwa sai ya shiga gabansu ya tsaya, sannan ya ce don Allah idan ba za ku damu ba, za ku iya bani ‘yar uwarku na tsawon minti 1 zuwa 2 zan yi mata bayani. Suka ja tsaki suka ƙyale ta a wannan gurin. Sannan Mubarak ya kalli idon Salma, ya faɗa mata dukkan abin da yake damunsa, sannan kuma ya faɗa mata yanayin yadda yake ji. Idan har za ta yarda, to shi zai iya aurenta saboda yana matuƙar son ta. Salma ta ce to shikenan, za ta yi shawara da 'yan uwanta, in ta yanke hukunci za ta zo ta sanar mai. Ya ce to shikenan, yana jiran hukuncin da za ta yanke. Mubarak ya kama hanya ya juya cikin farin ciki, ita ma Salma tana murna tana jin daɗi saboda wannan shine karanta na farko da namiji ya taɓa tsaida ta. Saɓanin cewa su ba sa yawo, ko da yaushe suna gida sai dai kuma zuwa makaranta. Da ta tashi bata samu 'yan uwanta ta yi bayani ba, sai ta je ta samu kakarta. Kakarta ta tambaye ta ya sunan yaron, ta ce sunansa Mubarak saboda ya faɗa mata. Ta ce ko dai Mubarak ɗan gidan Lami shi ne wani fari haka ɗan dogo yana da saje? Ta ce mata e shi ne. A wannan ai yaron kirki ne, a wannan yaron yana da matuƙar mutunci, gaskiya dai mun bashi. Tana mata irin da wasan nan. Ita kuma a lokacin Salma tana matuƙar jin daɗi. Sannan lokacin yamma ta yi, sun ɗan fita za su zagaye gari. A wannan lokacin Mubarak ya ƙara laɓewa yana jiran wucewarsu. Dab da lokacin da za su wuce, Mubarak ya je ya same su ya ƙara cewa don Allah idan har ba za su damu ba, yana son ‘yar uwarsu, saboda haka su ɗan ba shi minti 2 zuwa 1 zai mata bayani. Abin ya musu ciwo sosai saboda su tun da suka zo cikin wannan garin babu wani saurayi wanda ya zo ya nuna yana son su. Suka ja tsaki suka ƙyale su a wannan guri. Sannan Mubarak ya ce ina jiran amsarki daga cikin wannan kyakkyawan bakin naki. Don Allah idan har kin san baki amince ba, ba sai kin ɓata min lokaci ba kin sa zuciyata ta karaya, ki ƙyale ni kawai in yi tafiyata. Ya juya zai tafi, Salma ta dakatar da shi, sannan ta ce ita ma tana son shi. Daga nan ne fa suka taho cikin farin ciki, suna ta tafiyarsu, su kuma suna gaba. Sannan Mubarak ya ce idan har ba za ki damu ba, za mu ɗan je bayan gari saboda in nuna miki irin yadda tsirrai da bishiyu suke. Sai ta ce to shikenan, za ta faɗa wa 'yan uwanta, in sun yarda sai su je. Ta je ta samu 'yan uwanta ta faɗa musu, suka ce to shikenan mu je. Suka tafi. Bacin tafiyar sun zo bakin wani ƙaton teku. Kawai sai suka hau kwale-kwale suna cikin tafiya. Sai Salma ta ɗan zame haka sai ta faɗa cikin wannan teku. Sai ga wani marin kifi ya zo, tana zuwa ta ja Salma. Salma tana ihu tana neman taimako, su kuma 'yan uwanta suna mata dariya. Shi kuma Mubarak ba a shigo cikin kwale-kwalen da shi ba, yana bakin teku. Sai da wannan marin kifin ta ja Salma can bakin teku. Sannan take tambayar Salma cewa ke wace ce, daga ina kike? Salma ta yi mamaki sosai ganin yadda marin kifi take mata magana. Ta buɗe baki ta ce, dama marin kifi yana magana, kuma dama akwai halittar marin kifi a gaske. Na bayar cewa a iya tatsuniya da kuma fina-finai marin kifi take fitowa. Marin kifin nan ta ce eh, wannan maganar taki gaskiya ce, amma ni nan da kike gani na ba mutum ce kamar ku ba. Tabbas akwai wani abu da yake damunki a cikin zuciya.
Sannan kuma kin kasa ki faɗa wa duniya cewa ba kya jin daɗin zamanki da 'ya'yan ubanki, wato su Asma'u da kuma Khadija. Salma ta ce, "Eh, ya aka kika fahimta?" Ta ce, "Ni nan da kike gani na, ina ganin mutum nake gane wane ne shi. Sannan kuma saurayin can naki da kike son shi, sunan shi Mubarak, abokina ne, tun muna yarinta yake zuwa bakin tekun nan har muka saba da shi." Ta yi mamaki sosai. Suna cikin shiran nan sai ga Mubarak ya zo. Mubarak ya ce, "Na san zaki mamaki ta ya aka yi na san wannan halitta da ke cikin ruwa." Mubarak ya bata labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da wannan marin kifin. Saboda shi ma zuwa yayi ya tarar da ita a wannan bakin ruwan. Ta fito bakin ruwa ta kasa komawa cikin teku tun tana ƙarama. Mubarak bai taɓa ganin marin kifi a gaske ba sai a wannan lokacin. Sannan ya ɗauke ta ya maida ta cikin ruwa. Tun daga wannan lokacin yake zuwa gurinta, sannan suna ɗan yin shira. Sannan ya ce, "Kuma na san zaki mamakin ta ya aka yi ta san ki. A lokacin da na faɗa miki ina son ki, zuciyata ta kasa natsuwa. Sai da na zo gurinta, sannan ta bani shawara cewa tabbas idan har tana son ka, za ta faɗa maka, saboda baƙuwa ce ba za ta yarda ta tafi da dakon soyayyarka a cikin ranta ba. Na yi mamaki kuma sosai ta yadda kika faɗa min cewa kina so na. Saboda haka wannan ƙawata ce Salma, sunanta Mari." Salma ta ce, "To shikenan." Sannan marin kifin nan ta ce, "Zan taimaka miki Salma, kuma sannan taimakon da zan miki, ‘ya'yan ubanki sai dai su ganki su ƙyale ki, amma babu wani abu da za su iya miki, saboda za ki kasance mace mai kwarjini a cikinsu." Sannan ta ce, "To mahaifiyarta fa?" Ita ma a can gida iyayen ‘ya'yan uban suna ƙona mata rai, wato kishiyoyinta. Sannan wannan marin kifin ta ce, "Kar ki damu, akwai wani laƙani da zan baki insha Allahu." Sannan Mari, wacce ake kira da Mari babban kifi, ta ce wa Mubarak, "Ku ɗan jira ni a nan gurin, bari in shiga can gida in je in ɗauko mata laƙanin da na ce zan bata." Mubarak ya ce to. Suka zauna a bakin teku suna shira, ga ruwa yana ambaliya suna kallonsa cikin farin ciki. Salma a rayuwarta ba ta taɓa shiga farin ciki irin na wannan ranar ba, saboda ga masoyinta wanda take so take ƙauna a gefenta ya ɗan riƙe mata hannu. Suna ta kalaman soyayya, ta ɗan kwanto a jikin shi. Sannan marin kifin nan ta shige cikin ruwa, ta je can inda suke rayuwarsu ta marin kifaye. Ta je ta ɗauko mata wannan laƙanin, ta dawo mata da shi. Ta kawo mata wani ɗan abu yana haske haka a hannu. Sannan ta ce, "Kin ga wannan abun guda biyu ne, ki ɓoye su, kar ki sake su gani. Sannan ki je gida ki nuna wa mahaifiyarki, ki ba ta labarin yadda za ta yi amfani da shi, ke ma kuma tun yanzu ki amfani da naki." Ta ce, "To shi kenan, me za a yi?" Sannan wannan marin kifin ta ce, "Wannan ƙwallon da kike gani kawai ki haɗiye shi." Ta ce, "To shi kenan." Salma ta yi bismillah ta haɗiye wannan ƙwallon. Ta ce, "To shi kenan, ni yanzu gobe za mu tafi gida, saboda haka ba za ki sake gani na ba sai dai kuma wani lokacin." Sannan Mari ta ce, "Ai nan da kike gani na dole ma sai kin dawo, saboda mijinki Mubarak ne." Suka tashi suka ci gaba da tafiya. Suna zuwa, 'ya'yan uban nan da Asma'u da Khadija suka ringa mamaki ya aka yi Salma bata mutu ba ta dawo. Suna jin salamarta. A lokacin da Salma ta shigo, sai suka ga ta musu wani kwarjini tana ba su tsoro. Sannan suna zuwa suka gaida ta suka ce, "Yaya, ina wuni?" Salma ta yi mamaki sosai, ya aka yi suka gaida ta, dama duk ta girme su. Ta ce, "Lafiya ƙalau." Washe gari suka shirya, suka yi komai, sun taho hanya za su kama hanya su dawo zuwa gari. Suka ce, "A'a yaya, ni zan ɗaukan miki jakarki." Wannan tana, "Ni zan ɗaukan miki jakarki." Suka ɗaukan mata jaka. Bacin dawowarsu gari, sai Salma ta je ta samu mahaifiyarta take faɗa mata duk abin da ya faru. Mahaifiyarta ta ce to ita ma a bata wannan ƙwalluwar. Sannan aka bata wannan ƙwalluwar ta haɗiya. Tun daga nan kishiyoyin nan nata suka ringa yi mata biyayya, suka ringa yi mata biyayya. Abin ya bata mamaki sosai. Sannan Salma ta je ta faɗa wa mahaifinta cewa ita fa ta samu wanda za ta aura. Mahaifinta Mustapha ya yi farin ciki sosai, sannan ya ce to ya kamata ya turo iyayensa. Ta faɗa wa Mubarak ta waya, sannan Mubarak ya turo iyayensa. Aka zo aka yi magana, sannan aka ce wa Mubarak to yanzu wace sana'a yake? Mubarak ya ce shi gaskiya noma yake yi, saboda haka ita ce sana'arsa. Aka tambayi Mubarak, ka yi karatu? Mubarak ya ce eh, yana da digiri amma sai dai ba shi da aiki.
Aka ce to shikenan, kar ka damu. Aka sama Mubarak aiki a ofis, aiki babba, yana ɗaukan albashin shi kusan 1,300,000 a wata, banda allowance. Salma ta ji daɗi sosai. Sannan Mubarak ya auri Salma, aka yi aure sosai. Sannan suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da kuma annashuwa.